Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Nawa daga cikin ku sa'an da kuka yi addu'a a wani lokaci ko ma a yawancin lokacin kana da wancan jin cewa har yanzu akwai wani abin da baka yi ba wanda ya kamata da ka yi, ka gane? Shaiɗan baya so mu yi addu'a da rashin tsoro, yana so mu yi addu'a da tsoro da shakka. Kuma a da ina da wannan abin kamar yadda shekaru da yawa ina addu'a kuma zan dinga yin addu'a. Na kasance da wannan yanayin ji na kullum nima. To ka san da na ƙara faɗa watakila ban yi addu'a akan abin da ya kamata in yi ba ne, ko kuma watakila ban faɗe shi ta hanyar da ya dace ba. Don haka yawancin lokacin da na dinga samun matsala akai-akai da na sani bisa ga maganan bai dace ba, ka gani komai yadda muke ji. Idan Allah bai yarda da abin da muke ji ba, to abin da muke ji bai dace ba, kuma kalman yana da gaskiya. Amin. Don haka alal misali idan na roƙi Allah ya yafe mani saboda wani abu da na yi ba daidai ba, wanda har yanzu ina jin laifi, to wannan jin tsargon na san ƙarya ne, maganan Allah ba ƙarya ba ne. Saboda inda na roƙa kuma na samu, to Allah mai adalci ne, don haka ko da yaya nake ji, maganan Allah shine ke da gaskiya. Kuma muddin mun ci gaba da rayuwa bisa ga yadda muke ji, kuma ba mu ma fuskantar ƙaryan shaiɗan, amma kawai muna yawo muna ta jin haka, to lallai magabci zai yi tasiri. Don haka na yanke shawara, to idan zan yi addu'a to zan ɗauki lokaci bayan na yi addu'a ina jin cewa addu'a na a banza yake ba. Don haka ina so in kai ga tushen wannan ɓaton, in gano me yake tafiya. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da na ji kamar Allah ya nuna mani shine cewa na rikita shi, kuma na ɗauka cewa ya dangana a kan tsawon lokacin da yake ɗaukawa ko iya magana a cikin abin da ake faɗa ne. Amma ya koya mani cewa addu'a mai kawo canji, mai canza rayuwa, addu'a mai tasiri, yana da sauƙi sosai, yana da matuƙar sauƙi na ban mamaki. Ina da tattaɓa kunne ɗaya kuma yana da, ina tsammani yana kamar da shekaru 3. To wani dare, mamarsa tana da ciwon ciki mai tsanani sosai kuma tana kwance akan gado ta tattare cikin jin zafi sosai. Sai ya je ya iza mata hannun shi a kanta, ya ce mata zai mata addu'a. Sai ya ce, Yesu, mama, auci, amen. Amma kaji ta ce kusan a take zafin ya tsaya kuma ta fara jin sauƙi. A gaskiya na kai ga inda a rayuwata a wani lokaci Allah ya ƙalubalance ni, ina so ki tambaye ni abin da kike so da buƙata da ‘yan kalmomi kaɗan kawai yadda za ki iya yi. Yana da wuya fiye da yadda kake tsammani. Ka san yana da wuya idan ka yi wani abu mara kyau ka ce, Uba na laifi sosai, ka yafe mani saboda wannan, na gode maka. A'a, muna so mu je muna, oh Allah, oh Allah, oh Allah, na kasance mara kyau, ka yi haƙuri ka yafe mani, Allah na yi alkawari ba zan sake yi ba kuma, ƙwarai za ka sake yi. Kada ma ka ɓata lokacinka kana yi alkawuran da ba za ka iya cikawa ba, gara ka ce lallai zan sake yi idan baka taimake ni ba. Don haka me yasa za mu koya cewa ikon addu'a ba a cikin yawan kalmomi ko iya magana ko tsawon lokaci yake ba, amma na gaskanta abubuwa biyu ne. Ina tsammani ban gaskiya ne. Na ba da gaskiya cewa Allah yana ji na. Na ba da gaskiya cewa ya damu da ni kuma yana so ya kasance a cikin rayuwata. To ba zan iya karantawa kuma in ki yarda da wannan ba. Kuma ina tsammani cewa addu'a dole ne ya zama. Da gaskiya za ka gane cikin nasi yau cewa littafi mai tsarki ya faɗa haka cikin himma addu'ar mai adalci mai kawo canji tana samar da abu da yawa kuma tana da iko da yawa cikin aikinta. Sa'an da muka yi addu'a, iko mai ƙarfi na samuwa.
Iko mai ƙarfi na samuwa. Na riga ya na san cewa a wannan dare na yau zan yi addu'a ma masu ciwon baya. Allah ya riga ya saka wannan a zuciyata. Sa'an da muna addu'a a daren yau, sa'an da na tashi a nan na yi addu'a kuma duka mu mun yarda. Za a samar mana da iko mai ƙarfi sosai. Amma ba gare ni kaɗai ya dangana ba, sai kai ma ka saka ban gaskiyarka ka ce, "Oh, na karɓi wannan. A cikin sunan Yesu." Sa'an nan, idan ka bar nan ka tafi, oh, to babu abin da ya faru. Ka san inda yawancinmu muna rasa bangaskiyarmu? A lokacin da muna jira. Za mu iya yin addu'a cikin bangaskiya sosai, kuma kai za mu yi murna ƙwarai da samun bangaskiya idan mun ga ya bayyana. Amma muna samun alkawuran Allah, in ji Littafi Mai Tsarki, ta wurin bangaskiya da haƙuri. Kuma yawancin lokaci sai mun jira. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da na koya in yi a lokacin wancan jiran shine kowane lokacin da shakka ya zo mani, zan buɗe bakina da ƙarfi in ce, "Na ba da gaskiya Allah yana aiki a rayuwata yanzu haka. Na ba da gaskiya Allah yana aiki a rayuwata yanzu haka." Kuma zan ba ku wasu nasosin da zai tabbatar da waɗannan abubuwan. Amma na gaskanta cewa ban gaskiya ne a sauƙaƙe Allah yana jina. Yana so ya taimake ni. Sai kuma to yin gaskiya akan abin da kake addu'a akai kawai, kuma ina tsammanin wance yana ɗaukan sa hankali. Nawa daga cikinku yake zama maku da wuya ku sa hankali na minti 10 cikin addu'a? To da wannan safen na dubi agogo na, ƙarfe 8 ne, kuma lallai ka gane ina ta yin addu'a ciki da waje nan da can, kuma wani yana da kyau, Allah yana jin wannan duka. Amma ina so in samu minti 10 na lokacin addu'a na tsatse mara katsewa da safen nan. To lallai sai na kafa zuciyata in yi wannan, kuma kada in bar wani abu ya ɗauke mani hankali. Ina tsammani a gare ni wannan shine addu'a cikin himma mai kawo canji. Himma ba sai ya zama ihu ba. Cikin himma ba sai ya zama kuka ba. Ka gane, ina karanta takarda akan mutane da suna ihu da kuka a cikin addu'a, kuma ina tsammani wani yana da ban mamaki, amma ni bana kuka da sauri. Don haka na tabbata ina fata Allah zai amsa addu'a ta in ban yi kuka ba. Amin. Ina tsammani addu'a cikin himma mai kawo canji cikin gaskiya, addu'a da ƙafar zuciya. Sa'an da muna addu'a muna magana da Allah ne, don haka bari mu yi kamar muna magana da Allah. Kada mu yi kamar yadda muke yi sa'an da muna magana da wani da muke ba su kamar kashi 10 na hankalinmu kuma wani abu daban kashi 90 na hankalinmu. Don haka ina so in tattauna da ku a wannan safen. Kuma da fari na kira shi dalilan da ba a amsa addu'o'i, amma za mu iya kira shi hanyoyin da za a amsa maka addu'o'inka. Ta kowane hanya dai za mu yi magana akan addu'a ne. To abu na farko dai, ba za ka taɓa samun amsa ba idan baka tambaya ba. Don haka doka na farko na addu'a shine baka da shi saboda baka roƙa ba. Yanzu kawai na rasa ko mutane nawa ne a cikin nan da safen nan, ko mai yiwuwa mutane da suna kallo ta talabijin. Kana da buƙata da yawa a rayuwarka amma baka roƙa ba. Watakila kana fatan. To ina fata. To ina yawan faɗa wannan labarin saboda yana bani mamaki, amma ya dace da wannan koyarwa da safen nan, kuma wannan misali mai kyau ne. Na haɗu da wata mata a wani babban kanti, kuma ta gane ni daga talabijin, to sai muka fara hira ƙwarai. Ita Krista ce, ta kasance a wani majami'a na shekaru 15, wani abu kamar haka. To sai ina tambayanta wasu tambayoyi akan kantin, sai na ce, "Kuna aiki akan samu daga cikin abin da kuka sayar ne ko akan albashi?" Ta ce, "Muna aiki akan albashi ne, amma muna da wani kason da ya kamata mu kai. Kuma idan ba mu kai ga wannan kason ba, to za mu samu horo, sai kuma idan har ba mu kai ga wannan kason ba, to lallai za mu iya rasa aikinmu." Don haka, a gare ni wannan abu mai sauƙi ne da zan iya gyarawa saboda abu da na koya game da maganar Allah. Sai na ce, "Me yasa ba za ki addu'a domin Allah ya maki alfarma, sai mutanen da suke zuwa nan sayayya su zo wurinki su yi sayayya ba?" Sai ta kalle ni irin kamar yadda waɗansu ku suna kallo na kamar, "Ah." To duka abin da nake yi shine ina ta tsayuwa a nan ina tsoron zan rasa aikina.
Sai ta kalle ni ta ce, "To, zai yi kyau a yi addu'a domin wani abu kamar haka?" Na ce, "Yar uwa, za ki iya yi ma Allah magana akan kowanne abu da dukan abin da ya shafe ki." Idan ina buƙata in kai ga kaso na a wurin aiki kuma duka abin da zai ɗauke ni kawai shine wasu masu ciniki su gangaro ta wurina, to me yasa ba zan roƙi Allah ya aiko da su ta wurina ba? To idan wannan ba nufinsa ba ne fa, to sai kada ka damu akan shi, ba za ka same shi ba. Wannan ba zai yi wahala ba yau. Za mu koya cewa muna buƙatar mu yi addu'a bisa ga nufin Allah. Kuma kun san za ku iya jefa shi haka idan nufinka ne iyakar yadda kake so, bana shawarce ka ka yi wancan idan yana kamar wani abu da ka sani lallai yana cikin maganan Allah. Bana tsammani kana bukatan ka yi addu'a kamar, "Allah, idan wannan nufinka ne ka warkar da yaro na." Ina tsammani wancan a bayane yake. Bana damuwa akan wancan abin kuma ba. Ina da dangantaka da Allah. Na amince da shi, na ba da gaskiya ya amince da ni, bana son kowane abin da baya so in samu. Kuma zan yi addu'a kamar mahaukaciyar mace mai bori saboda kowane abin da zan iya yin tunaninsa. Amin. Saboda idan akwai wani abin da wani zai iya samu, zan samu wasu daga cikin shi. Ka ji ni kuwa? Wa kake tsammani kake? Ba kowa ba. Kuma wannan shine kyan shi gaba ɗaya da rashin cancanta ƙasa da ba komai ba kowa ba. Amma sa'an da Allah ya yi abubuwa ma waɗannan wanda ba kowa ya suke ba, a nan ne muke ganin ɗaukakarsa. Kuma wannan ne lallai abu ne shi ɗaya ke so ka yi tsammani, to wa kake tsammani kake har ka yi addu'a kamar haka? A Yakubu Sura 4, aya 1 ce, me yake kawo husuma? Me yasa fa yaƙoƙi da faɗace-faɗace da gardama, ta yaya suka taso daga tsakaninku? Shekaru da yawa da suka wuce, sa'an da Allah ya soma bani wahayi daga cikin Yakubu Sura 4 aya 1 zuwa 2, zan iya gaya maku cewa rayuwata a cike take da husuma, yaƙe-yaƙe, faɗace-faɗace da gardama. Yanzu wannan ba haka yake kuma ba, amma sa'an da na ga wannan, daga ina fa husuma da rashin jituwa da yaƙe-yaƙe, kuma daga ina faɗace-faɗace da rashin jituwa ya taso a tsakaninku? Kuna kuke bukatan salama fiye da abin da kuna fuskanta. Kana ta yawan yaƙi da yawan faɗace-faɗace da yawan husuma a wurin da kake aiki, har ma da husuma a cikin majami'a da husuma a cikin gida. Husuma shine rashin amincewa, musu, rashin yarda mai tsanani, amma har yanzu kuma ɓoyayyen fushi ne, kuma na tsani wancan ɓangaren fiye da komai. Kamar wancan ɓoyayyen fushi wanda har ma zai kasance a cikin majami'a, a cikin mutanen da suna ƙungiyar rera waƙa na ƙwaya.
Ne, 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 ne. Haba mana. To, ina ji ya kamata ne in zama mai bi da sujada, na fi iya rera waƙa. Ba za ta ma iya rera waƙa mai kyau ba, kuma ina da murya mai daɗi. Haba mana, haba mana yanzu.
Sai ya ce, menene yake kawo dukan waɗannan abin? Allah ya kira mu salama, Yesu ya ce, na bar salama na tare da ku. Ku saka takalmanku na salama. Ya ce, ba daga cikin sha'awoyinku ba ne, to wancan abubuwa na jiki ne, sha'awowi na jiki. Bari mu bayyana shi, abin da muke so ne, matsayi ne, ƙarin girma ne, samun kuɗi ne, neman abin da wani yake da shi ne. Yakubu Sura 4 aya 2. Kuna yin ƙyashin abubuwan da wasu mutane suke da shi, kuma ba ku samu abin da ranku ke so, don haka yana cewa ba ku samu abin da kuke so, ba za ku same shi ta wancan hanyar ba. Saboda haka kun zama masu kisa, saboda nuna kiyayya kisa ne a yadda zuciyarku yake. Yanzu bari mu yi magana akan wuraren da ke da duhu a nan na minti ɗaya. Kana cewa to bana kin kowa, amma kana ƙaunansu.
To, a'a, ba zan iya ce haka ba, amma ba lallai ne na tsane su ba.
To ka san ban ga wani zaɓi daban ba a cikin Littafi Mai Tsarki, yana kamar kana ƙonewa da kishi da kuma fushi, kuma baka iya kasancewa da godiya ba, da gamsuwa ba, da kuma farin ciki da kake nema ba.
Don haka, kafin mu karanto amsan, ka gani yana cewa duba menene ke kawo dukan waɗannan ɓacin rai a cikin rayuwar mutane. Me yasa mutane ba za su kwantar da hankalinsu su gamsu, su yi farin ciki ba saboda dukan abubuwan da kake nema da baka da shi ne? Ina nufin, idan baka yin murna yau ba akan abin da kake nema amma baka samu ba ne ko? Idan wannan ya yi zurfi ainun, za mu iya tafiya da hankali. Shekaru nawa bana farin ciki saboda ma'aikatan bishara na bai yi girma fiye da yadda yake ba. Shekaru da yawa. Ka san me, muna kan tafiya ne. Kuma rayuwa ba akan inda kake so ka iso kawai ya ta'allaka ba, ya fi yawa akan tafiyan ne fiye da kowane abu daban. Kuma kana bukatan ka koyi yadda zaka ji daɗin tafiyan. Kuma wannan yana nufin cewa a yayin da na nufi abin da nake tsammani ina so, lallai Allah zai yi abu da yawa a rayuwana da zan gane a lokacin da na isa can cewa ba ma abin da nake so ba ne. O, wasunku kyawawan mata waɗanda ba su yi aure ba tukunna, kun riga ya kun gaya wa kanku cewa ba za ku iya kasancewa da farin ciki ba idan ba ku yi aure ba. Kuma waɗansu ku waɗanda kun yi aure na shekaru 30 kun gaya wa kanku cewa ba za ku iya kasancewa da farin ciki ba idan za ku kasance da aure. Amma ina cewa ko da menene muke da shi, idan ba mu koya yadda za mu zama mun gamsu da abin da Allah ya ba mu a lokacin da Na ce idan ba mu koya yadda za mu zama mun gamsu da abin da Allah ya ba mu a lokacin da Ina ƙauna abin da manzo Bulus ya ce, ya ce na koya yadda zan gamsu. Fasara mai ƙarin haske ya ce na gamsu da inda na kai, bana tada hankalina. Ko da wane yanayi nake ciki, yanzu bai ce na gamsu da inda na kai bana so in gan canji ba. Duba, za ka so ka ga canji, za ka so abubuwa su zama daban a rayuwarka. Za ka so ka yi aure wata rana, amma ba sai ka zama baka da farin ciki ko ne rana har sai ka yi ba. Amin. Baka da shi saboda baka roƙa ba. Wannan shine amsa ga dukan shirmen. Me yasa akwai yawan husuma da faɗace-faɗace da rashin amincewa da musu duka abin da kake so baka samu ba? Kaga wani yana da shi kana kin shi da kiyashi, har yanzu ka karasa da rashin samu abin da kake so. Menene damuwar? Baka da shi saboda baka roƙa ba. To ban san game da kai ba, amma sa'an da na karanta wancan shekaru da yawa da suka wuce, na kasance a cikin ayyuka da yawa na jiki. Ka san me ayyuka na jiki suke ko? Shine muna so mu yi abin da Allah kaɗai ne zai iya yi. Zan iya gaya maka, idan kana ƙoƙari ka canza mutumin da ka aura, ba zai yi aiki ba. Ba zai yi aiki ba. Za ka iya zuwa wurin Allah cikin kaskanci. Kaskanci. Ka ce, yanzu Allah, na san ina da matsaloli da yawa. Kuma idan ina ganin wannan da laifi to ka ƙyale ni. Amma ina roƙonka ka canza Dave. Ko Henry, ko Herbert, ko Charlie, ko kuma idan kai namiji ne ana Mary Lou, Mary Jane, ko wace ce, wannan domin dukanmu ne. Muna ƙoƙari mu canza 'ya'yanmu. Kuma idan kana da guda huɗu, dukansu guda hudun daban-daban suke. Muna so su zama kamar mu kuma ba mu ma son wa muke tukunna. Wayyo, ba zai zama abin tsoro ba idan kowa a gidan ya zama kamar kai. Ina gaya maka na kusan kashe kaina a cikin ayyuka na jiki, kuma da na ga wancan nasin, wayyo, farin cikin Ubangiji ya shiga raina. Baka samu ba saboda baka roƙa ba, yanzu akwai ɗan tsoro kaɗan a cikin wannan. Saboda akwai wannan tunanin na, to idan kuma ina so amma Allah baya so in samu fa. To idan kuma ina so amma Allah baya so in samu fa, mai yiwuwa garan dinga yin ƙoƙarin samu da kaina. Ka san, za mu yi addu'a, amma kullum muna son wani shiri na daban, ko ba mu so? Saboda watakila Allah bai shigo ciki ba, muna da wani irin shiri na daban. Oh, ba za ka taɓa jin daɗin rayuwanka ba sai ka fita daga cikin ayyuka na jiki. Ka koya cewa baka samu ba saboda baka roƙa ba ne. Kuma kada ka ji tsoro ka roƙi Allah. Yana ƙaunar ka, yana so ya taimake ka. Ka san yara ƙanana suna roƙon abubuwa da yawa wanda ba shi da kyau a gare su, kuma iyayen ba su ba su shi. Idan Allah bai baka wani abin da kake so ba saboda ƙauna ne, ba hana maka yake yi ba. Kawai ya san wani abin da baka sani ba ne. Haba mana, yanzu Allah ya isa, Afisa Sura 3 aya 20 ya ce Allah ya isa ya aikata a yalwace ƙwarai fiye da dukan abin da muke roƙo. A yi bege, roƙo ko tsammani, bisa ga ikon shi da yake aiki cikinmu. Yesu ya ce ka roƙa. Wani lokaci idan na buƙatar rayuwar addu'a ta ko ban gaskiya cikin addu'a ya ƙarfafo. Na san yawancin inda nasosin suke da suka ce ka roƙa, kuma zan fito da su in karanta su. Ina da su duka a nan, amma ba ni da lokacin in saka waɗannan duka a sama. Amma kalmar nan ka roƙa yana nufi ka tambaya, ka kira, ka so, kuma ina ƙauna wannan ɓangare, ka tambaye abin da ma naka ne. Allah ya riga ya ba mu komai da muke buƙata. Idan na tafi banki kuma kuɗina ne a banki, zan tambaya cikin hankali, amma lallai ina tambaya ne akan abin da dama nawa ne. Amma ba ku samu ba saboda ba ku roƙa ba. Za mu iya yarda da amincewa da Allah. Ina samun taimakonsa idan na kaskantar da kaina na roƙi taimakonsa. Ba zan ɗauka kawai to idan Allah yana so ya taimake ni zai taimake ni. Mai kaskanci yake samun taimakon. Na roki Allah ya taimake ni. Allah taimake ni. Ban san game da kai ba, amma ina buƙatar taimako da yawa in tafiya wani rana.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.